Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Amurka ta ce sojojinta sun kai hare-hare kan dakarun rundunar juyin juyin halin Iran da take zargi da hannu a hare-haren da suka yi sanadiyar mutuwar wasu sojojinta biyu. A gasar cin kofin duniya da ke gudana a Amurka, Ingila ta samu nasara akan Faransa da ci 6-4 bayan wasa mai cike da ƙayatarwa a birnin Miami. Wani taro na musamman kan bunƙasa harkokin kiwon dabbobi da ƙungiyar AU ta shirya tare da haɗin gwiwar gidauniyar Gates a birnin Addis Ababa na ƙasar Ethiopia ya ba da shawarar inganta harkar kiwon dabbobi da kuma zamanantar da ita.
To ya kamata a farka a samu bankunanmu da 'yan kasuwa da 'yan jarin hujja su fara duba wannan wuraren suna sa arzikinsu a ciki, a samu a jujjuya, a gyara kasuwanni yadda za a sarrafa naman dabbobi a nan Afirka, kuma a samar da kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka.
A Najeriya, gwamnatin jihar Yobe ta ƙara inganta shirinta na inshorar kiwon lafiya, inda a yanzu ta faɗaɗa cin gajiyarsa ga ma'aikatan gwamnatin jihar da na ƙananan hukumomin da suka yi ritaya. To ko wane tanadi gwamnatin ta yi don ganin wannan shiri ya ɗore?
A cikin law ɗin already dama an riga an sa 1% ɗin kowanne revenue da ake samu a gwamnati a ƙarshen shekara, ya kamata a ware wannan kuɗin saboda tallafawa nakasassu da gajiyayyu a cikin al'umma, mu sa su a cikin tsarin insurance na kiwon lafiya.
To akwai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu duka a cikin shirin. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Baffa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewar Rasha ta kai jerin har-haren jiragen sama marasa matuƙa da dama kan babban birnin Ukraine, Kiev. An ceto mutum biyar da suka tsira da ransu bayan shafa kwanaki 4 a cikin teku bayan sakamakon nutsewar da jirgin su yayi a kusa da tsibirin Sulawesi da ke Indonesia. A Najeriya, yayin da ƙungiyar kare haƙoƙin musulmi a Najeriya wato MURIC ta maraba da ƙudurin dokar da ya haramta gudanar da wa'azi da tallace-tallace a cikin motocin haya a ƙasar. Majalisar kula da harkokin addinin Kirista ta ƙasar sukan lamarin ta yi.
Ya wa'azi da wani zai yi a mota ya kawo hadari? Mu dai kawai mun gane cewa maimakon a taimaki al'umma sai a kawo abin da zai tada hankali ya kuma bata wa mutane rai. Kowa yana da yanci yin addininsa da kuma gabatar da addinin shi.
To akwai shirinmu na mu tattauna duka a cikin shirin, amma kafin nan bari na soma da labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta ƙwace wasu jiragen ruwa biyu a mashigar Hormuz bayan hare-haren da ta kai a Bahrain da Kuwait da kuma Jordan. Argentina da Spaniya na fafata a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya da ke gudana a Amurka. Akwai kuma amsoshin takardun da za ku je da musulmai ke rayuwa a Isra'ila.
Akwai kiyasi da ke nuna akwai akalla mutane sama da miliyan 10 a ƙasar Isra'ila, kuma a wannan wuri ana ganin cewa musulmai sun kai kashi 21 da wani abu, kusan za a ce wajen miliyan 2 da kusan rabi.
To akwai kuma maimacin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barkanku da wannan safiya da fatan kun waye gari lafiya. Zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW kuke saurara daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sandan Najeriya sun fara karɓe makaman da ke hannun 'yan ƙasar ba bisa ƙa'ida ba domin tabbatar da tsaro gabanin babban zaɓe mai karatuwa. Jamus ta ƙaddamar da wani aiki na haɗin gwiwa da Ghana domin daƙile kwararar 'yanci rani zuwa Turai ta barauniyar hanya. Za ku ji ra'ayin ma'abota ƙwallon ƙafa jamhuriyar Nijar kan wasan ƙarshe na cin kofin duniya tsakanin Argentina da Spain. Muna tafa da rahoto kan zaɓen shugaban ƙasa a tsibirin Sao Tome da Principe. Akwai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka.
Da ma yanayin da dubban 'yan mata ke rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira a tarayyar Najeriya. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Ga labaran duniya.
DW labarun duniya.
Amurka ta sanar da kammala harin ramuwar gayyar kisan sojojinta biyu akan Iran. Indonesia ta ceto fasinjoji biyar daga jirgin ruwan da ya nutse a ruwa tsawon kwanaki 3. Ingila ta karkare a gasar cin kofin duniya ta bana a matsayi na uku bayan casa Faransa.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da kasancewa da zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. To a cikin shirin muna tafi da amsoshin takardunku da ku shiga kulab da abu namu. Akwai Zaɓi Sonka da ma wasiƙunku kuma sauraro. Waɗannan za su zo muku ne bayan kun sha labaran duniya. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
DW labarun duniya.
Isra'ila ta ce hararen makamai masu linzami da Iran ta kai wa Jordan sun tsallaka cikin ƙasarta. Adadin mutanen da Ebola ta kashe a Congo ya tunkari 1000 bayan kama wasu mutane fiye da 2,000. Wani jirgin ruwa mai ɗauke da fasinjoji kusan 120 ya nutse a cikin ruwan ƙasar Guyana.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da maraice. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Muna tafa da shirye-shiryen ra'ayin malamai da amsoshin takardunku da kuma wasiƙunku masu sauraro. Amma kafin nan sai na gabatar da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Kuwait ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai mata. Rasha ta harba gwamman makamai masu linzami a birnin Kiev na Ukraine. Girgizar ƙasa ta afkawa Peru.
7 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirma na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Jagoran addinin Iran Ayatollah Mustapha Khamenei ya sha alwashin koyar da Amurka darussa da ba za ta taɓa mantawa ba yayin da Washington ta sanar da mutuwar sojojinta karon farko tun bayan da yaƙin ya dawo sabo. Hukumar agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta yi kira ga mazauna yankuna da suka yi ƙaurin suna wajen fuskantar ambaliyar ruwa faɗin ƙasar da su ƙaura zuwa tudun mun tsira yayin da damuna ke kankama. A ɓangaren wasanni, Ingila ta zo na uku a gasar cin kofin duniya bayan doke Faransa da ci 6-4 a wata karawa mai ƙayatarwa da Kylian Mbappe ya kafa tarihin zura ƙwallaye a tarihin gasar kofin duniya. Ga labaran bi da bi. 8 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Hukumar agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta yi kira ga mazauna yankuna da su yi ƙaurin suna da suka yi ƙaurin suna wajen fuskantar ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar da su ƙaura zuwa tudun mun tsira yayin da damuna ke ƙara ƙamari. Jagoran addinin Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei ya sha alwashin koyarwa Amurka darussa da ba za ta taɓa mantawa ba yayin da Washington ta sanar da mutuwar sojinta a karon farko tun bayan yaƙin ya dawo sabo. A ɓangaren wasanni, Ingila ta lashe tagulla a gasar cin kofin duniya bayan doke Faransa da ci 6-4 a wata karawa mai ƙayatarwa da Kylian Mbappe kafa tarihin zura ƙwallaye a tarihin gasar kofin duniya. Ga labaran bi da
Ƙarfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ga muhimman karin labaran duniya na wannan lokaci. Ƙasashen Mali da Nijar sun rasa sojojinsu biyu bayan wasu mabambanta hare-hare daga mayaka masu ikirarin jihadi a ƙasar Mali. Kusan sojoji 50 ne suka kwanta dama, yayin da a jamhuriyar Nijar kuma ƙasar ta rasa dakaranta 16. Za ku yi cewa kuma a yau dai shugabannin ƙasashe da gwamnatoci 12 ke haɗuwa a Saliyo, taron da aka shirya ƙarshen inuwar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai ya kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu. Za mu fara da kamuku labaru, sannan sauran shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labaran tare da ni Fa'iza Muhammad Mustapha. Da farko ga kanan su. An yi babban taro kan tsarin shugabancin duniya a ɓangaren AI a Shanghai. Tawagar jami'an lafiya ta Sin ta bayar da gudunmawar kayayyaki ga asibitin Burkina Faso. Amurka ta sabunta hare-harenta kan Iran bayan hare-haren Iran sun halaka sojojinta biyu.
Kuna tare ne da tashar CRI.